Jama'a, wannan babban jami'i da kuke gani, wato kumanda ne daga cikin manya-manyan kumandodin ƙasar mamaya, kuma ɓangaren sojojin sama. Wannan jami'i dai sunansa Tomar Bar, inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ta samu nasarar jakkatar da shi a yau yau ɗin nan, inda a ƙasansa akwai sojoji sama da 100 a daidai lokacin da suke gudanar da meeting, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce ta samu bayanan sirri a inda yake, ta yi amfani da missile ta jakkatar da Tomar Bar. Wato wannan Tomar Bar ɗin ne babban kumanda ne wanda yake daga cikin sojojin sararin samaniya na ƙasar mamaya, inda Jamhuriyar Musulunci ta ce kuma yanzu ta ci gaba da bibiyar su kenan. In dai akwai wani babba a ƙasar mamaya, ɓangaren soja ne ko kuma ɓangaren matakan tsaro ne, kowane iri ne, to kuka da kansa, kuma tana da yaƙinin cewa sai ta ga ƙarshen sa. A inda muke kira da Jamhuriyar Musulunci, mu ba za mu haƙura ba, kuma ba za mu bari ba, kuma ba za mu daina yi muku addu'a ba. Hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba sai mun tabbatar da cewa Benjamin Netanyahu babu shi, Trump babu shi, dukkan wasu manya-manyan ma'aikata na ƙasar mamaya babu shi. Ba ma ƙaunar ma ƙasar mamaya a ce ta kasance a wannan halin da take ciki a yanzu. Jamhuriyar Musulunci dai tana nan tana assassinating din manya-manyan sojoji daga kan kyaftin abin da ya yi sama, amma babban nasara ta samu shine nasarar da ta samu na jikkatar da Tomar Bar a cikin daren yau ɗin nan. Kuma ana nan ana assassinating din manya-manyan sojojinsu da kuma ɓata dukkan wani barrack ɗinsu da kuma ɓata dukkan wani inda suka tara makamansu a cikin daren nan. Ba a maganar gidaje, ba a maganar anguyoyi, ba a maganar. Jamhuriyar Musulunci ne ta rufe fuskarta kuma ta rufe idanta, ba ta ji ba ta gani, ɗaukan fansa take so ta yi. Kuma muna taya ta roƙon Allah Ubangiji Allah ba ta nasara kuma Allah.
A yanzu haka labari ya same mu cewa sojojin ƙasar Amurka sun fara gujewa yaƙi, sun fara ɓuya, abin da ake kira a turance cewa human shield, sun fara ɓuya a cikin fararen hula domin gujewa wannan da kuke gani, watan ballistic ne da hypersonic missile na ƙasar Iran yake kan sauka a bariki-bariki na sojojin ƙasar Amurka wanda suke a ƙasashen Laraba. Don haka sun ga ba za su iya sustaining ba, sannan ba su da air defense system wanda zai iya kaɓo wannan ko kuma zai hana waɗannan makaman su sauka a barikin su. Don haka sai suke gujewa daga barikin, suke komawa otel su fake a cikin jama'a, sannan daga nan su riƙa ba da umarnin wannan yaƙin. So wannan kuskure ne, ba a yin haka a ƙa'idar yaƙi, amma sabida su shafafu ne da mai, ƙasashen Laraba sun ba su dama sun yi bariki, bayan sun yi bariki yanzu kuma yaƙi ya zo, sun takalo masifa, suna gudu su shiga cikin farar hula su ɓuya. Idan kuma hari ya shafi farar hula, a ce ƙasar Iran ta yi laifin yaƙi, ta kashe farar hula wanda bai kamata a ce yaƙi ya taɓa su ba. So duk abin da ya faru da fararen hula na waɗannan ƙasashe, su zargi shugabanninsu, shugabanninsu ne suka ja musu wannan yaƙi, domin su suka yi ƙawance da maƙiya ƙasar Iran, sannan kuma suka takali ƙasar Iran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hausawa na cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to fa lalle shi ma fa ya kwana idonsa biyu, ya kwana bai rintsa ba. Wannan shine sakamakon hari da ƙasar Isra'ila ta kai wa ƙasar Iran. A yanzu haka suna girbar sakamako. Wannan da kuke gani birnin Tel Aviv ne na ƙasar Isra'ila, a yanzu haka yake cikin lugudan wuta ba ƙaƙƙautawa. Jamhuriyar Musulunci tana mai da martani, tana ɗaukar fansa akan ƙasar Isra'ila da Amurka a lokaci guda, sannan kuma tana mai da martani a ƙasashen Larabawa, barikin sojoji na ƙasashen Laraba wanda yake kai a ƙasashen Laraba, barikin ƙasar Amurka, dukkaninsu a lokaci guda Jamhuriyar Musulunci take ƙaddamar da hare-hare. Wannan da kuke gani birnin Tel Aviv ne Jamhuriyar Musulunci take masa laga-laga da manya-manyan missile, kama daga hypersonic missile da ballistic missile da drones ƙanana da manya, take lugudan wuta a ƙasar Isra'ila sakamakon takalarta da aka yi ba tare da ta takali faɗa ba. So wannan shine abin da yake faruwa a yanzu. Wannan yaƙi ba mu san yaushe ba ne ƙarshensa, Allah ne kaɗai ya san yaushe wannan yaƙi zai ƙare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana ci gaba da fafatawa a yanzu haka dai ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila da kuma ƙawayensu wanda suka yi munafurtar ƙasashen musulmai, watan ƙasashen Larabawa, sun tsokalo tsuliyar dodo, ko kuma in ce sun taɓo gidan rina. Wannan da kuke gani a bidiyon nan kamar taurari, ba taurari ba ne, ruwan makamai ne na ƙasar Iran, watan ballistic da hypersonic missile, wanda suke shirin zuba kamar ruwan sama a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila.
A yanzu haka dai ƙasar Isra'ila sun buɗe, suna nan suna ƙoƙarin zaƙulo mutanensu waɗanda aka hallaka a ƙarƙashin ɓuraguzai na gine-gine. Haka su ma ƙasashen Larabawa a gefe guda, ƙasar Iran tana ci gaba da kai har-hare a cibiyoyi na makamai da kuma sauran bariki-barikin sojoji na ƙasar Amurka a ƙasashen Larabawa, kama daga ƙasar Dubai, ƙasar Kuwait, ƙasar Oman, ƙasar Qatar, ƙasar Dubai, ƙasar Saudi Arabia, dukkaninsu da ƙasar Bahrain. A yanzu haka kowannensu suna karɓar sakamakonsu daidai da abin da suka ƙulla wa ƙasar Iran, tana ɗaukar fansa a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ɗinnan Lahadi, Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa akan ƙasashen Laraba wanda suke ikirarin cewa ƙasar Iran ta kawo musu yaƙi har gida, alhalin su ba su shiga wannan yaƙin ba. Ƙasar Iran ta sanar da su cewa wannan barikin da suka ba ƙasar Amurka a ƙasarsu suka zauna, to fa gurin ba ƙasarsu ba ne, ƙasar Amurka ne. Don haka suna da right ɗin da za su kai hari gurin, domin ƙasar Amurka abokin gabarsu ce, saboda ita ta kawo musu yaƙi har gida. Don haka kowace ƙasa da ta ba wa ƙasar Amurka guri a ƙasarta ta zauna, so fa wannan gurin ba ƙasarta ba ne, ƙasar Amerika ne. Don haka ƙasar Iran za ta ƙaddamar da hari ba ƙaƙƙautawa domin ɗaukar fansa a dukkanin waɗannan ƙasashen Larabawan, wanda a yanzu haka halin da ake ciki kenan, domin akwai wasu waɗanda airport ɗinsu gaba ɗaya an lalata shi, akwai wanda a ƙasar Bahrain gaba ɗaya an lalata babban bariki na soja wanda suka ba ƙasar Amurka, a yanzu haka gaba ɗaya condemn ne. Sannan ƙasar Iran tana ci gaba da kai hare-hare a wasu gurare masu mahimmanci a wannan ƙasar. Akwai manya-manyan benaye wanda a yanzu haka ta yi rugu-rugu da su, ta yi lebur, ta baje su a ƙasa a ƙasar Bahrain da sauran ƙasashe na Gabas ta Tsakiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Mun samu labari daga majiya kwakwara akan cewa kwamandan yaƙi watan na Jamhuriyar Musulunci ya fitar da sanarwa cewa sun kashe sojojin Amurka da dama a wani hari da suka kai wa sojojin ruwa, watan a babban jirgin su na yaƙi na ruwa, wanda ƙasar Amurka da kansu sun amsa haka, amma a cewarsu cewa sojoji uku aka kashe musu, manya-manya guda uku a faɗarsu, sai kuma wasu da dama sun ji ciwo. Wannan shine a faɗarsa, amma a faɗar Jamhuriyar Musulunci sun ce sun fa nutsar da wannan jirgin, sannan sun kashe sojoji da dama. Sannan akwai babban bariki na ƙasar Amurka wanda sun tashe shi aiki gaba ɗaya ƙasar Bahrain. Sannan akwai kuma ɗaya bariki a ƙasar Qatar wanda kaman shine cibiyar ba da umarni na ƙasar Amurka, kamar Command Center wanda ake kira a abin a Alhudaida a ƙasar Qatar, shi ma sun ragargaza wannan barikin gaba ɗayansa. Da dama daga cikin sojojin ƙasar Amurka yanzu sun gudu daga wannan barikin, sun tafi sun ɓuya a cikin al'umma farar hula, sun tafi otel-otel sun zauna, daga can suke ba da umarnin yaƙin, wanda kuma hakan laifi ne a yaƙi. Soja baya shiga cikin farar hula, sai dai ya koma gefe sabida kada hari ya taɓa farar hula. So amma sun shiga farar hula sun zauna, maimakon ƙasar Qatar ta kore su saboda iyayen gidansu ne, sun koma suna zargin ƙasar Iran wacce ita aka takala da yaƙi.